Ya ake dealing da mace manipulator, wanda dai sai dai ka bi ra'ayinta, abin da take so, amma ba wai abin da kake so ba, ko kuma abin da ya fi dacewa, ba ta son gaskiya? Duk lokacin da kake soyayya da mace, kana yawan ba da haƙuri cewa ita ta yi laifi amma kai kake ba da haƙuri, to ta yi manipulating ɗinka. Da zaran kana yin abu wanda ba abun ne ya fi dacewa ba, to an yi manipulating ɗinka. Misali, ta yi laifi, da ta yi laifi sai ka gaya mata laifinta saboda ta gyara, sai ta canja magana, sai ta fara kawo laifinka na baya, ko kuma a cikin magananka ta canja maka magana, ta kashe waya. Kai kuma saboda baka da zuciya, kana da rauni, kana tsoron rabuwa da ita, kana tunanin ba za ka samu mace kamanta ba, kana tunanin cewa soyayyan da kake mata ba za ka taɓa samun mace kamanta ba, kana tunanin cewa in ka rasa ta ka shiga uku, ka lalace. Za ka je ka kira ta ko ka tura mata saƙo ko ka ba ta haƙuri, kana tunanin cewa za ta haƙura kuma ita ne ta yi laifi, ta dawo ku ci gaba da soyayya saboda ba ka so ka rasa ta. Kana tunanin za ta gyara halinta. Sai dai ma ya ƙaru, wannan abin da take yi sai dai ya ƙaru. Kuma idan ta dawo, ita za ta ringa baka umarni, ita za ta yi controlling ɗinka, ita za ta baka tsari da dokoki. Duk abin da take so ne za a yi. Haka kawai kuna cikin waya za ta kashe, za ta ce ba ta sha'awan waya, ka yi haƙuri sai lokacin da ta ga dama. Za ta ringa sa maka dokoki. In za ka zo hira gunta, za ta ce a'a, ka ringa zuwa rana kaza. You understand? Kuna cikin hira ta ce a'a, tana da aiki, ka je ka sai ran da ta neme ka. Za ta ringa controlling ɗinka kamar yaro saboda me? Baka san me kake yi ba, saboda kana bin ra'ayinta. Lokacin da kake dealing da mace, an ce maka wannan macen she is a manipulator. You understand? Tana manipulating ɗin abu. You understand? Lokacin da ta yi laifi, ka gaya mata laifinta, ta ji haushi, tana nema ta baka laifi, sai ka ce mata bari zan kira ki. You understand? Bari zan kira ki. Ko da zai kai one month ne, you understand? Sai ta kira ka. Ta gane cewa fa kai wannan kuskuren da ta yi ɗin nan sai ka gyara. Because never reward a bad behavior but always reward a good behavior. Idan mace ta yi abu mai kyau, ka yaba ta. In ta yi laifi kuma, gaya mata kuskurenta. You understand? Inda zai sa ku yi wata 2 ba kwa magana da ita, sai ta gyara wannan abun. Saboda gyarawan kai ne za ka ji daɗin soyayya. Soyayyanku zai yi daɗi idan mace tana gyara laifinta. Waƴansu kuskure da take yi ƙanana, you understand? Wannan za ka ringa tolerating ɗin shi, you understand? Amma idan kana ignore ɗin manya manyan laifukanta saboda kana tunanin cewa son da kake mata ba ka so ka rasa ta, ba ka taɓa neman mace kamar ta ba. Wannan ita ne na farko macen da ka fara nema, kana tunanin in ka rasa ta ka shiga uku. To wannan kana jawo wa kanka fitina ne. Saboda ita mace tana da wani abu ƙwaya ɗaya. Mace yana da wahala ta bar halinta. Shi yasa za ka ga mace in ka san ta a shekara 10, har yanzu halinta yana nan. Shi yasa wai mace kana tunanin in ka aure ta za ta canja, za ta bar wannan abu, ba ta daina ba. Mace ba ta canja halinta, sai dai saboda son da take maka tana so ta aure ka a wannan lokacin ta daina wannan abu. Amma nan gaba halin zai dawo. Shi namiji ne yana iya daina abu, amma mace ba ta iya daina mace. Shi yasa in mace tana abu za ka ji iyayenmu sun ce kar ka aure, ka je ka auri 'yar gidan wane, saboda me? Sun san maman wane, sun san mamanta, sun san babanta, sun san 'yan uwanta, sun san jikanta, sun san tarihinta. Shi yasa za ka ga iyayenka sun ce je ka nemi wane, saboda me? Wane tana da tarbiyya. Ita kuma wane su ce maka a'a, saboda sun san tarihin mamanta, tarihinta ba kyau. Sun san me take yi a gidan. Sun san yadda take mu'amala tsakanin baban da maman. Sun san cewa ita manipulator ne, tana manipulating ɗin komai a gidan. Sai abin da ta faɗi a gidan ake bi. You understand? So waton ba maza abin da suka rasa shine tsayawa a kan ra'ayin shi. You understand? Tsayawa a kan ra'ayinsa. Kuma kar bari in gaya maka wani abu. In kana dealing da manipulator shine kar ka so ta da yawa, kar ka yi abu da yawa. You understand? Kuma kar ka zama kana yawan ba da haƙuri. Saboda yawan ba da haƙuri a gunta zai zama kamar kana da rauni. Zai zama kamar za ta dinga kallon ka rauni, za ta dinga kallon ka namiji mai rauni. Da zarar ta fara kallon ka namiji mai rauni, sai ga ta rena ka. Da zarar ta rena ka kuma, sai ji ba ta sha'awan soyayya da kai.
Kar ku manta, akwai littafi na guda bakwai wanda zai taimaki soyayyanka da kyau, ka gyara soyayyanka da kyau. Ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp, zan gaya maka price ɗin insha Allah.